Samatiya isa kanta Ahmadu Kadina yana fa Ahmadu sirrin zati wa zati sirraha tasawa ala idrak idijan wahida. To amma tun da an ce wani abu a wannan wata na Rajab, a wannan wata aka haifi Maulana Shehu Ibrahim. Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa hayati rumuzun kulluha wa ishara. Gaba ɗaya rayuwa ta ramzi ne, ramzuzzuka ne, kuma nuni ne. To tunda ramzi ce rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ishara ce, watan Rajab ɗin kaɗai in muka ɗauka ya ishe mu duban ishara, domin wata ne ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu da ake kiransu watannin Allah, tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, waɗannan watanni guda uku a haɗe, sai ya zamana watan Rajab, sai ya zamana an yi ifradinsa a tsakanin Jumada da Sha'aban, watan Allah kenan, kuma shi kaɗai sai aka haifi farkin dahar Maulana Shehu Ibrahim. Kaga hayati kenan rumuzu. Watan sai ya zo a lissafin watannin hijira wata na bakwai. Ita ko lamba bakwai ɗin sirrin 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim al-Mu'azzam ɗin Sayyida Mariya Kibdiya, ɗa ne a gidan manzon Allah na bakwai. Kaga to ce Ibrahim harufan san bakwai ɗin nan, kuma sunan ɗa na bakwai na manzon Allah hayati rumuzu kullu a wata. Sannan wannan wata na Rajab wata ne wanda yake mashahuri, wanda a cikinsa ne Allah tabaraka wa ta'ala ya yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. A wannan wata Allah ya yi Isra'i da Mi'raji da Sayyidina Rasulullah. A wannan wata manzon Allah ya karɓo sallah. A wannan wata manzon Allah ya ga Allah. To kaga irin wannan asararai Allah ya tattarwa irin wannan wata wanda muka samu wa mu ce ba kaga daɗi kan daɗi kenan. A ce hayati rumuzun kullu hawa ishara. Sannan a cikin watan sai da ya kai kwana 15 ya raba aka yau suna. Shi maulidin da muke yi a yanzu da Shehu, yau ranar suna, ranar da ta wuce yanzu muna zawiyar mu ta shan Malam Inuwa Madabo muna gabatar da maulidin haihuwa. Yau ko muna zawiyar malaminsa Shan Abubakar a cikin Sanda muna yin suna ranar cikin manzan Allah. In ka duba ɗin littattafan hadisai za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama ranar Litinin, ranar haihuwar Annabi kenan. Ka gane shi ce wura sirri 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 ne, rausul asiri hattamul kitani, tunda sirri sirri ne. Saboda haka alhami Litinin ɗin da maza Allah aka haife shi a zubtar Litinin. To ita kuma Alhamis wata rana ce wacce aka ɗau cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna karantawa kullum idan mun zo cikin littafin Alfaidul Ahmadi, an ɗau cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin a ran Alhamis da daddare. To wannan Alhamis ɗin, a cikin ranar Alhamis Allah ya ba mu ce Ibrahim. To a wani lokaci? A bayan sallar la'asar. Ana nuna ma gausul asari ne, faridu tarihi ne. Kai dai ka san daga sallar la'asar, in dai sallolin rana ne, to babu wata. Idan ka kuskura rana ta faɗe maka baka sallama ba, to fa lokaci ya riga ya wuce ma.
Ga mijinta a Sheikh Abdullah, sunan mahaifin Shehu Ibrahim kenan.
Ana ba mu labarin biyayyar
ita sai da Aisha
Mama Janka,
saboda su mata na suna da matuƙar biyayya
Kaula ga mazajensu. An ce akwai lokacin da
da mahaifin Maulana Shehu Ibrahim
radiyallahu ta'ala anhu ya nemi
ta kai masa
ruwan wanka bayan sallar
isha'i.
Ya ce ta kai masa ruwan wanka. To bayan ta kai wannan
ainihin ruwan wanka, a ƙa'idar mata na Kaula, idan sun kai wa mai gidansu ruwan wanka a bayan gida, to ba sa barin gurin wannan ruwan wanka sai in wannan miji nasu ya zo zai shiga gurin, sai su bar gurin.
Sai al'amari
ya dace cikin damuna ne, yau ruwa gobe ruwa. A lokacin da mahaifiyar Shehu Ibrahim ta kai wannan ruwan wanka, Shehu Abdullahi mahaifin Shehu Ibrahim ya je ya fara duba littafi, sai hankalinsa ya shiga cikin nazari, yana ta nazari, yana ta nazari, yana ta nazari, ya manta ya ce sai da Aisha ta kai masa ruwan wankan nan. Kuma tun daga lokacin aka yi ta ruwa cikin wannan dare. Duk mutumin da ya san Madinatu Kaula ko ya san Kaula ɗin ma asalin, ba ma a shekaru irin wancan ba, a shekaru nan na baya-baya, kana tafiya ka san wata karkara za ka je, ba gari ne mai gine-gine ba. Don yana daga cikin ginin bene a Kaula, a Madinatu Kaula da Shehu, sai da Sarki sa Muhammadu Sanusi zai je, sannan Shehu Ibrahim ya sa aka yi gida na bene.
tarihin
To kafin kowane lokacin gidaje ne irin namu na karkara.
Mahaifiyar Shehu Ibrahim ta tsaya tana
ainihin jiran mijinta ya fito, shi kuma ya shiga cikin nazari. Ruwan dare ya ƙare a kanta, sai da ya fito irin ƙarfe 3 na dare, sai ya same ta. Ya ce da yake ta aka kace a kawo ruwa? Sai ya ce to Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. To mahaifiyar Shehu Ibrahim mace mai matuƙar biyayya, ba ta taɓa ɗaga muryarta da wani rashin ladabi ba ga mijinta mai albarka. Haka shi Shehu Abdallah mutum ne mutafannini a ilimi. Ya ishe ka babban abin alfahari Shehu
a tambayi Radiyallahu bayan ya yi kuɗin
a jami'ar Azhar,
a ina kai karatu? A
gurin mahaifi, a gurin mahaifinsa. Wannan ya ishe ka, komai ba, yin haka
ko ba a ce da kai ya ishe ka babban
ishara da izina matsayi da gidan da Shehu Ibrahim ya fito.
a bisa
Ko mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙalubalanci turawan mulkin mallaka, har ma hakan ta kai shi ya yi hijira zuwa ƙasar Gambia, wanda wasu da yawa daga cikin yan Shehu Ibrahim a ƙasar Gambia aka haife su, amma shi Shehu Ibrahim an haife shi a Taifatin Yasin ne. Ya taso a bisa kulawar mahaifinsa, ya haddace Alƙur'ani. Shehu radiyallahu ta'ala anhu
a shekarun da ba su
kai 10 ba, daga shekara 7 zuwa shekara 9.
A wannan shekaru
Wani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya haddace Alƙur'ani da ainihin ruwaya ta Warshu, ya haddace Alƙur'ani Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
Kuma
ya shagalta cikin ilimai daban-daban. Kafin ya kai shekara 21 ya kai ƙadamin da zai fara wallafa littafi wanda duniya za ta amfana.
Ga littafin Ruhul Adab nan wanda malamai suke kiransa
Gagarau a cikin littattafai. To Shehu bai kai shekara 22 ba ya fara wannan wallafa wannan littafin. To yaya kai, yaya mu, ya ɗan uwa? Tafiyar mu ashe daman tafiya ce ta muku ne cikin fadala ta Allah. Kuma a cikin littafin.
Na ɗan shekara 21 zuwa shekara 22. A brain istidraki cewa waccan Alhamis da aka fi Shehu ranar 15 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama tana shekara 1320 a lafiya, ko shekara ta 1318 a lattifaƙin, saboda Shehu a shekarar hijira shekararsa 77, amma a miladiya ranar 17 ga watan Oktoba 1900, wato 1900 aka haifi Shehu. A shekarar miladiya Shehu ya yi shekara 75 a duniya, amma a hijiriya 77 Shehu ne. Yana ɗan shekara 21 da ɗan motsi ya wannan littafi, wanda a littafin ya buɗe ma ya nuna maka inda ya dosa, yake cewa tun daga ya ƙuri Ibrahim na janar Haji Abdullahi Madar wa Haji min ba'di bismillahi thumma alhamdi lillahi zawul azim al-majdi, sai ya ce nasihatun minni ila ikhwani. Jama'ar duniya, ga nasiha. Ba nasiha hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ce. Sahabbai suka ce da manzon Allah, qulna liman? Muka ce da manzon Allah, wa ake wa nasiha? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim.
Tun a farkon fari.
Wannan mushirar radiyallahu ta'ala
ya fara gaya maka
wannan nasiha ne.
Da Allah akwai wanda ya faɗi motar kuma ya
ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah. Da Allah akwai wanda ya faɗi motar Sumaila. Motar Sumaila ya rufe bakin hanya, da Allah ya zo ya ce ya je.
Illallah.
Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah.
Ta program. Saboda haka wannan nasiha da kyau wajen labarai ya kawo yana ma magana da hadisin manzon Allah ne. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. تزيت نصيحة مني إلى إخواني. Nasiha ce daga gare ni, ni ɗan shekara 21 zuwa da biyu, zuwa ɗan uwana musulmai gaba ɗaya. Me kake kiran su, Shehu? Sai ce kwanci su ɗari katar Tijani. Ku riƙi ɗariƙar shi Ahmad Tijani, ɗariƙar istighfari, ɗariƙar salatin Annabi, ɗariƙar hailala, ɗariƙar kun Allah. Sai ya ce ɗariƙo mahafil fadli. Wannan ɗariƙa ta Tijaniya, duk wanda da ci kansa a cikinta to falala ce ta Allah. Ita ko falala ta Allah ba ta da dalilai. Abin da Allah ya so ya yi shi yake yi a cikin falala. Tunda Allah ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Hay zuwa ta zalika al-fadl. Wannan falala ce ta Allah wanda abin da ya so yake yi. To duk mutumin da ya tsinci kansa a wannan ziri na istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah da yake mahadar fadli, sai ce war ridwan, kuma dalila ce ta yardar Allah. Ka san dai idan Allah iya yarda da kai an gama, domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kai mutuƙa wajen bin manzon Allah, babban abin da suke nema yardar Allah. Shi za ka ji Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka, yardar Allah. To wannan tafiya ce yake ma da siya, in ka same ta, ka sami yardar Allah, to ruwa ta sha. Yanzu wanda ya buɗe da karatun Alkur'ani ya karanta mana ayan nan da take faɗin Muhammadu Rasulullah da siffar sahabansa, Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Kaga abin da sun ke gaya ma, yana ɗan shekara 21 fa, sai ke gaya yake ma yare da Alƙur'ani. Ramzul Qur'an fa huwa muqtada alifin wa lam, kamar Shehu ya nake faɗa wannan aya ya ce ko da fadlan min Allah wa ridwana, kaga ya gaya ma dariqa mahasul fadli wa ridwan. Qur'ani Shehu ke gaya ma ɗan shekara 20 fa, dariqa mahasul fadli wa ridwan, sai yake usisa ya kawo
Bani lil majhuli. Wannan fa littafi ne na shekara 20 da wani abu ba ya zama littafin gagarau a ciki. Usisa bis sunnati wal furqani, wadda an
gini wannan dariqa
akan sunnar Manzon Allah da kuma
Alqur'ani.
Akan Alqur'ani da sunna ta manzon Allah aka gini wannan dariƙa. A ciki Shehu radiyallahu ta'ala ya ci gaba da bayani na ilimi, na jan hankali, na tarbiyyantarwa, tun da sunan littafin Ruhul Adabi, a nuna wa mutum ladabi tsakaninsa da mahaliccinsa, kada ya fishi da Allah. Har yake faɗa a cikin littafin: idza talabta matsalaban adimta fa ghayruhu yadri wa ma daraita. Kai masoyi na Allah, masoyin manzo Allah, idza talabta matsalaban adimta, idan ka kwankwasa
wurin nema a halara Allah, kana neman wani abu na buƙata na duniya, so sai ce idan ka nemi wannan abun a jikita kaga ka rasa shi, fa ghayruhu yadri wa ma daraita.
Cutarwar wannan abun, Allah ya san wannan abun zai zama cutarwa gare ka, kai baka sani ba. Wato ana ɗora ma akan duk abin da muka nema ba mu gan shi ba, to mu karɓa daga Allah. Ya dafau ma ya durru lutufan minhu la tattaimar ilahana fatukuzala. Yace yana tunkule abin da duk
zai zama cutarwa ne ga bayi.
Karka tuhumi Ubangiji
ka ce dan me, duk a cikin littafin.
Ɗan shekara 21 zuwa da biyu yana lauya alamul insanu man rahamanu yarkar shurura bahikan insanu. Wallahi da mutum ya san me ake kira da sunan rahamaniya ta Allah, da duk wasu
matsaloli da imtihanatu ma
ana yi ma imtihanin raba goro da alewa za ka yi kana jin daɗi, domin baka san arrahmanu ba. Lauya alamul insanu man rahamanu
yarkar shurura
bahikan insanu. A cikin wannan littafi fa
na ɗan shekara 20 da wani abu yake da nazzama mu cewa la ta takabbar ya akhi, la tahsuda wa la tura'i, bal ilaha suda.
Wa imma bi ulumin
aw nasab aw zumari aw fi ta'atin nashab ma'siyatun turithu lillan khayru
wa ta'atun turisu kibran sharu. Yana cewa ya kai ɗan uwana,
la tatakabbar ya akhi,
ya kai ɗan uwana, kada kai girman kai, la ta hasuda, kada kai hassada, wala tura'i, kada kai riya, bari dai
wal ilaha suda.
Bari dai ka nufi Ubangijinka.
Sau zai kawo mana to me yake kawo girman kai ne? Sai ce wal kibru, duk lokacin da kaga girman kai a ɗan adam, in ma bi ulumi,
Wala Allah wani ilimi mutum ya samu, maimakon a ga samaratul ilmi a tare da shi,
sai fara fantama, yana izza, yana ganin kamar shi ya ba kansa. Shi ba Allah ne yake sanar da bawa.
Ma bi ulumin aw nasab, ko kuma
Da wani dangi, dangantaka ce mutum yake yin girman kai, auzun bari ko wata jama'a mutum ya samu yana ganin ya fi kowa, au fi'il da'ati, ko wani aikin da'a mutum yake ganin ya kafa, sai ya samu girman kai. To ya ce kake girman kai nasab, ko wata dukiya. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To haka shi ya dinga gaya mana.
Yana cewa waltaku khashi'an akha tawabi.
Wannan fa littafin na ɗan shekara 20 da motsi, an kabi shi. Shawar Ahmad yana cewa idan kana so ka ga menene manuwal ɗin rayuwar Shehu, to ka duba Ruhul Adab. A littattafan da Shehu ya inji Shehu Ahmad cewa akwai littattafan da Shehu ya yi editing, amma Ruhul Adab yadda ya yi shi nan yana ɗan shekara 21 haka littafin yake. Ya ce duba Ruhul Adab shi ne Shehu.
Yace wa taku khashi'an akha tawadi falasta bil wuqu'i fi taqabu. Kai ɗan uwa musulmi, ka zama mai tsoron Allah, ma'abocin kaskantar da kai da tawazu. Falasta bil wuqu'i fi taqabu, idan ka yi tawazu, wallahi ba wulaƙanta kai ba. Shehu ya kawo ta formula, ya ce fal ilmu wal ila wa ismun qad atat wa harakatul khatbi fihi rasad wal jahl wa faqr wa jadab qad atat wa harakatul rafi fihi rasad fa bi isharati idza aqalta ra'iyatan faqtidul ma ulhita la yasqulu as-saylu ala al-ajbal wala ala al-ashjar fi tahama. Shehu ya ce idan ka kaskantar da
kai ba wulaƙanta kai ba, bari in gaya
ma sunayen wasu abubuwa. Kaga ilimi kisra ya samu, fal ilmu ayyukan kisra ta samu, wal gina, gina wadata, mutum ya samu kuɗi da yawa, wata yi kunar mala hubban jamman zuyina lin nasu hubbi shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati sai min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth. To ba wanda baya son wadata. Sai ya ce to kaga kenan ɗin nan wadata. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. To gina ɗin nan fa kisra ta kasa ne, ba gana bace. Kamar an mata ta yi wani wasu kike so a baki rufu'a fataha, rufu'a ko fataha, a sai ta ce a ƙasa ƙasa ɗin da gina. To ba wanda ba son wadata. Haka ilmu, ba ce alamu ba, ba ce ulumu ba, ilmu kisra to ƙasa ta ne ya nema. Sai ismu, abinci ya arha a yi wata a wata. Yanzu a ce ka je da ɗan dukan ɗan ka ɗau buhun shinkafa ɗan gwamnati, ka ɗau katan ɗin taliya, ka ɗau mai, ka ɗau makaroni, ɗan kuɗi kaɗan, shi ne ism. Kada a taɓa harakatul khafdi fihin rasad. Shin ya ce waɗannan abubuwa guda uku da muka kawo, wato wasu ɗan ƙasa ne suka tabbata. To wanne ne kuma ya nemi sama? Jahalu. Kamar an yi wa jahilci tambaya ne, rufa za a sama ka zama juhulu, juhulu, ka zama juhulu ko jahalu, ko kuma ƙasa ta kake nema kai ma a ce jihilu. Ya ce na fi ƙarfin nan, ina fi ƙarfin nan, ai ni fata da ke so a ɗora mun sama, suna na jahalu, in ji jahilci. To wa yake son sa? Sau da ya mana wannan yana ɗan shekara 20 da motsi. Jahalu ba wanda yake son ko jahili cikin jirgin jahili ya fito kace barka da zuwa jahili, ba da kai ni ne jahilin, kaka yana ma hankali, ni ne jahilin. Wal jahalu wa jadadu, da kuma fari, shi ma jadabu an rubuta jimun dalun ba'un, aka ce jijimu kake so ƙasa kake so a yi ma wasali da kasra haɓara kenan, ko ba sama kai ma kake zo ta ni ba na son ƙasa, ai kawai suna na jadabu, yunwa bala'i. Wa yake son yunwa? Ai wanda ya yi ɗan ma ya ce wallahi wallahi yunwa ba ta da ai sai da ya rantse yana wallahi yunwa ba ta da daɗi, tuwo da zafi ba shi da daɗi, ko ya ɗiba sai ka ga ya zubar, mai ƙwazo shi ka cinye abi ne, wallahi yunwa ba ta da daɗi. To wa yake son yunwa? To ka ga wato cikin sai kuma kinko da kowa ke tsoro, talauci wa fafaru, shi ma talauci in ji Shehu kamar an shawarci talauci ne. Shin
Kisra za a sama ka zama fikiru, fikiru kake
so a sama? Sai ta ni na huɗu nan. To da kake so ni a samu faɗan talauci, kinko mai kai yan malaƙas, waye yake son talauci? To duk wannan Shehu Ibrahim yana mubakar sani ya kawo mana wannan littafi gagarau, ya ce fali isharatin iza aqalta. Waɗannan abubuwan da na kama ishara ce idan ka yi hankali mai rayatun mai ƙayatarwa, fantadiri ma ulhita da Allah gane abin da ake kitsa mama. La yasqutu sailu ala al-ajbal wala ala al-ashjar fi ta'amati. Ruwa baya tabbata wanda za a yi amfani da shi akan duwatsu ko akan bishiyoyi sai a kasa. To wannan littafi haka shawar dallahu ya ta
A lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kai shekara
35 da haihuwa, Shehu ya yi aikin hajji. A wannan aikin hajji muka samu albarkar haɗuwar Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, mahaifinsa Muhammadu Sanusi, mahaifin Alhaji Ado Bayero. A nan aka haɗu da Shehu. Allah ya azurta mu da zuwan Shehu, har ake wannan gari kirari da Asimatul Faiba, wanda a waɗannan kwanaki muna cikin marka-markar tattaunawa akan rayuwar wannan shakhsiyya mai girma, mai daraja na Maulana Shehu Ibrahim. A wannan aikin haji Allah ya kawo wannan alhairi. Sannan saboda yanayi, guri ya fara cika, ko ba al'ada ta bace talle bayani, Shehu ya nuna mana guda ɗaya wadda idan ka same ta ka samu komai, shine sanin girman Sayyidina Rasulullah
ƙofa sallallahu alaihi wasallam, domin duk
abin da ake nema, ka nemi yardar manzan Allah.
Dan Allah jaye
Wallahu wa rasuluhu.
Yardarsa, lamiri dai ya koma akan wato lamarin
manzan Allah kenan. Za ka ji Shehu yana ridal murhamin na matalabi hina malintu ridahu habar kafi jami alladhi rumtu.
Shehu ya ce idan
Na sami yardar manzan Allah, wazgar fi aini da na aje a akawun sun zama ba komai a guri na ba, ba na ganin isa kimarsu. Wazgar fi aini tiladi wa tarifi da riba ta ta yau. Shau ya nuna mana wannan. Shau ya nuna mana hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Shau ya nuna mana lallai ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ita ce abin da za mu nemi rusuki a ciki. Yake cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayhu ya kawo duniya a datu tambihi, ya sakatar da ita, ya ce jama'a ala, ku saurara, fashadu anni uhibbu Muhammadan, kowa ya shaida cewa ni ina son Annabi Muhammadu, wa abghadu kufranan, kuma ba na son kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda kun wuta tana rubuki ba zan so a jefa na ciki ba. Duk hadisan Shehu radiyallahu ta'ala ne ke gayawa a waɗannan abayatai nasa na diwani, daga ayar Alqur'ani sai hadisin manzon Allah. Yana ahabbu ilayya min walidi, wallahi manzon Allah ya fi tsayuwa a gare ni min walidi, fiye da ƴaƴana, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi, Annabi ya fi tsayuwa a gare ni fiye da kaina, wa ahli ba amari da iyalai ya ƙaramin ke zama wanda za a zo a dinga lissafa ta. Ta ka shau da ta an nuna mana zunzurutun ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Ya tsaya kai da fata, ya raya sunnar manzan Allah, ba dare ba rana ba gida ba nesa, ko ina ya shiga za ka ji na fagatar tu awqani
wa ahli wa usrati.
Ajubul fala lam asku qattu kalala.
Zaka ji na li Bangkok min Bangkok ja'a qadimukum
wali laka asfar huwa ala bi barjika yawmi. Zaka ji na Karachi biha khallatu ahla
wani ka ji na Kano min kunshe ne li kaulakin.
bi Azare bi Haka za ka yi Shehu radiyallahu ta'ala. To da Shehu yayi ba dare ba rana a ababen hawa, wani guri a ƙasa, kamar ka tambayi Shehu radiyallahu ta'ala, ya Shekar Islam, me kake nema?
wannan yawo
Sai ya ce a rubu da labari, ai duk wannan shiga da fita da nake ba kasuwanci na je ba, ba wani abu ne, mahalicci na Allah.
Ba duk inda ka ga yaƙi, in ka ɗauki yaƙin Badar da aka zo da Allah ya ba manzan Allah da sahabbai nasara, idan ka auna Badar
Nan ta manzan Allah yana cewa raja'i rafu
dini wa sunnatul lati Tajahala halaqwamu fi kulli qaryati. Babban buri na daga addinin Allah, raja'iyar fa salatu kad kamatin sala, irin su assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, irin su karatun tafsiri da azumin kansa da sauran abubuwa da yawa wanda la tu'addu wa la tusa. Saboda haka Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alheri. Idan ka zo nan Najeriya, ba za ka taɓa mantawa da almajiran shehu da suka tafi wannan cuta ta raya sunnar manzon Allah ba, irin su Shehu Man Tijjani, irin su Shehu Malam Atiku, irin su Shehu Malam Sani Kafanka, irin su Shehu Mai Hula, irin su Malam Abubakar Dan Boko, Malam Rabiu Dan Ciki ire-irensu.
irin su da sauran
Wannan Shehu radiyallahu ta'ala ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a ciki. Allah ya ba mu yardarsa, Allah ya ba mu yardar
waɗannan ayyuka waɗanda waɗannan shehannai
suka jaddada mana.
Yau dai
Allah ya yi wa waɗannan bayin Allah
albarka, domin kamar yadda
Kamar yadda masu kalma suke cewa, kowa ya gan mu ya san mu ne. Waɗannan gidaje na sadatu waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Da ba Najeriya Imo ya musulunta ba sai a dalilin Shehu Ibrahim. Ibrahim yau kenan. To haka Shehu da Allah ta'ala yayi. Jama'a, na ja lokaci kuma ga shi sun samu zuwa, ga shi damo ya'ya, amma wake ya'ya damo idan sa a buɗe. Wani albarkar Shehu Ibrahim da waɗannan shehannai namu waɗanda sun rayu lafiya, sun gama lafiya, ko babu komai a ganin ito a yanzu wannan zawiya ta Shehu Atiku Sanka, idan ka yi robarsa, wato robobi ne guda biyu a garin nan tare da darajar ko'ina kuma har da darajar kowane shehi, amma wannan robobi a nan Kano guda biyu, robar Shehu Tijjani bin Usman da robar Shehu Malam Atiku, ba sa yankewa daga masu ziyara saboda an gwada albarkar an gani, kuma har yanzu albarkar ta nan ko Allah haɗa mu da albarkar ku tabbata mana da ita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dan uwa Shehu Malam Aminu mai diwani kenan. Wanda ma mun kira shi irin na lasifika da bayanin nan nasa na ƙarshe lasifika ba ta yi ba, duk da haka ne na san dai alhamdulillah. A Shehu Malam Aminu mai diwani yana ɗaya daga cikin mazajen da yanzu a faida sai dai mu ƙara cewa alhamdulillah. Saboda haka duk wanda yake so ya ji.